Ya koma ya karɓo dalar mana.
Kamar yaya?
Ah, da ba dala ake karɓowa ba?
Haka.
Me yasa aka dawo naira? Naira ai a jihunsu take dama. Ga Central Bank nasa, ga NNPC nasa, ga Senate President nasa. Ko da yake an masa maganar America, ya ce shi ba zai iya magana ba, wai yana gudun kar wani bala'i same shi, saboda shi tsoron America ke, ba ruwansa da Allah. Saboda haka magana ce na cewa yanzu inda mutanen da muke Najeriya muna da hankali da imani da sanin ciwon kanmu, in ma Allah ya gurɓata mutanen da suke shugabantarmu, idan mu ba mu gurɓata ba mabiya.
A baya-bayan nan ne shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sake aika wa majalisar ƙasa takarda kan cewa ta sahale masa ya ciyo bashin biliyan 1000, ma'ana tiriliyan 1, domin ya cike giɓin kasafin kuɗin shekarar 2025 da muke ciki. Me Alhaji zai ce?
Ya yi zancen wani bashe-bashe kuma ai ya ƙare. Ya koma ya karɓo dalar mana.
Kamar yaya?
Ah, da ba dala ake karɓowa ba?
Haka.
Me yasa aka dawo naira? Naira ai a jihunsu take dama. Ga Central Bank nasa, ga NNPC nasa, ga Senate President nasa. Ko da yake an masa maganar America, ya ce shi ba zai iya magana ba, wai yana gudun kar wani bala'i same shi, saboda shi tsoron America ke, ba ruwansa da Allah. Saboda haka magana ce na cewa yanzu inda mutanen da muke Najeriya muna da hankali da imani da sanin ciwon kanmu, in ma Allah ya gurɓata mutanen da suke shugabantarmu, idan mu ba mu gurɓata ba mabiya, don me za mu yadda a ce bacin mun sani cewa gashi kwanan nan an gaya mana irin tiriliyoyin daloli da tiriliyoyin nairori da aka ƙwato a gurin tsohon gwamnan Central Bank Emefiele, da wanda aka ƙwato a gurin Yusuf Tunde, da waɗanda muke ganin a hannunsu Mamman Daura, da kuma duk wanda aka fara karɓowa tun daga lokacin karɓo bashin IMF da World Bank aka sace, kuma an ga wani suka karɓo nan ga kuɗin a hannunsu baje-baje. Daga kamfanoni sai masana'antu sai bankuna sai kuɗaɗe burji a ƙasashen waje. Duk da za a yi ƙoƙari a karɓo mana wannan ba. Me amfanin mulki idan ba za a kare mana rayukanmu da lafiyarmu da dukiyarmu da mutuncinmu da addininmu ba? Saboda haka magana ce na cewa lalacewa ce ta kai lalacewa, shi sa nake fatan Ubangiji Allah ya gaggauta tashin kiyama. In so mutane suke mana wannan abu, mun je lahira mu ga meye makomar su, mu Allah ya sa muna cin aljanna. Amma zancen wai a ce za a karɓo bashi, ai ɓata lokaci ne ma. Ai mun san duk ba dai ƙasar ce sun ɗauka tasu ce ba, banda kowa a ciki. To su je muka mutu sa gansu su a ina za a binne su, ba a ƙasa ba ko kuma kar su mutu. Saboda haka magana ce na cewa ni ma wani abu da ke buri in gani a duniya in banda in ga cewa Allah ya sa mu ƙarshen mutanen nan kafin mu mutu. In ya so duk kuma su da suke ganin kamar ba su mutum ba, su ga sun mutum ba kafin mu mutum ma tukuna. Sannan kuma Allah ya gaggauta tashin kiyama a yi mana hisabin su ga mu makoman mu aljanna, su kuma ba san makoman su ba, ba san su Allah zai nuna musu irin makoman su. Magana ce na cewa yanzu tiriliyan nawa suke da shi kowannen su, tiriliyan nawa ne kowa yake da shi tsakanin masu yin dokokin da su masu zartarwa da hukumar shari'a. Mu kuma ga halin da muke ciki kullum, mu kenan tsi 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 tsi, kowa ya cikin wayo wayo wayo, ana bacin an talauta mutane, an tsiyata mutane, an haukata mutane, kuma duk an kashe duk hanyoyin sana'a, an kashe ilimi, an kashe kiwon lafiya, kuma rayukan ma an ce ba za a bakku da su ba. To wace irin masifa ce wannan? Shi sa ni na ta yi tsaye tun da na san Allah shine yake ba da tsawon rai in ya ga dama. In ya ba da tsawon rai sai na ga gyaruwar duk wani abu cikin tar Ubangiji. Kuma alhamdulillah Allah ya azurta mu da mutane wanda za su taya mu zo mu taking full inventory na duk irin abin da ƙasar nan ta taɓa samu tun daga lokacin fara haƙo mai da ma'adanai da irin duk irin abubuwan da aka yi da kuɗin, da irin duk irin basussukan da aka ciyo, da irin dukkan kadarorin Najeriya da aka siyar, mu ga menene makoman waɗannan kuɗaɗe na kuɗaɗen.
Haƙo man nan da ma'adanan nan da basukan da ake ci wannan da kuma duk irin kadarorin da ake sayarwa na ƙasar nan, ina suka shiga? Mu kuma me muke ciki? Saboda haka nake fatan Ubangiji Allah ya sa dukkansu da nake magana da su ɗaiɗaiku, wasu kai tsaye, waɗansu hanyoyi iri daban-daban irin wannan, kamar nake magana a kansu ɗan Bello, ɗan Bello, ɗan Bello, to na san ba shi kaɗai ba ne, muna da yawa. Duk lalacewar duniya ba a rasa na Allah. Ko a cikinsu masu yin mulkin akwai na Allah da yake su taimaka mana. Saboda shi Allah ba zai taɓa bar mu kaco kan mu bayansa na ƙwarai a hannun maƙiyansa, maƙiyan bayansa na ƙwarai kacokan ba. Abu ne ni na yi imani tun da ga ni kaina Allah ya bar duk da irin hanyoyin da aka biyo min a ga an halaka ni, Allah bai yarda ba. Akwai abin da Allah yake nufi da ni, kuma akwai abin da Allah ya nufi da bullo ɗan Bello. Kuma in suna ganin da kowa ba sani ba, to Abdulkarim ɗaya ya sani, ɗan Bello ya sani, kuma ga Yahudawan da suka fi kowa sani a tsakanin mutane, ballantana mala'ikun Allah suke tare da kowa da kowa a cikin dukkan wanda Allah ya halitta, suke ganin abin duk da ake faruwa da abin da kowannen mu yake yi dare da rana, day in day out. Ballantana kuma Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai, wanda duk abin da ake yi a irinsu ake yi, kuma sai da igada ma ake yi, dan shi ya zaɓa kowa ma kuma su Allah ya samu kuma mu aljanna.
Amin.